A wajen wani taron shari'a a gaban jama'ar gari, Boko Haram ta shirya kashe wasu 'ya'yanta guda biyu bisa zargin cewa 'yan luwaɗi ne. Wani manzo ya gabatar da jawabi. Ya ce Abubakar Shekau, shugaban ƙungiyar da ke ɓoye, shi ne ya turo shi.
Da iya na so a fi magadagi yandiyana amandero sokkiyen au awodo sako kaza dalai shima kaza dalande kurai yandiyana adinne andiya saiya adinne kilzina mado daji sairo umurniye dero sairo gumguye au sairo takkiye au shima da andalamguye goyo konyo ngairo.
Kafin cikar awa ɗaya bayan wannan jawabin, an kashe waɗannan mutane guda biyu. Wannan bidiyon da Muryar Amurka ta samu yana daga cikin wasu ɗaruruwan bidiyon da 'yan Boko Haram suka ɗauka da kansu, waɗanda suke nuna yadda shugabanninsu suke kafa hujjoji irin waɗannan na kashe-kashe da wasu ayyukan na zub da jini, waɗanda suka saba da akasarin aƙidoji da musulmi suka yi imani da su.
Sun bi musulunci, ba ƙa'ida ɗaya na musulunci da suka bi shi.
Khalifa Aliyu Ahmad Abul Fathi babban malami ne a Maiduguri, inda Boko Haram ta samo asalinta.
Sun kashe mata, sun kashe yara ƙanana, sun kashe wanda ba ruwansu, sun kashe Kiristan a cocinsu, sun kashe su a gidajensu.
Tun shekaru aru-aru, arewacin Najeriya ta kasance cibiya ta koyo da koyar da musulunci. Boko Haram ta samo asalinta daga koyarwar wani malami mai suna Muhammad Yusuf.
Su so suke da za ku kafirta kawai.
A cikin shekarun 1990, Muhammad Yusuf ya yi karatu ƙarƙashin Sheikh Mahmud Jafar Adam, amma daga baya ya ɓalle bayan da ya fara fitar da fatawa yana yin Allah wadare da aikin gwamnati da kuma karatun boko. Matasa da dama da suke jin ba a damawa da su, wasunsu ma 'yan banga a Maiduguri, suka fara rungumar koyarwarsa. A shekarar 2009 an kashe ɗaruruwan magoya bayan Muhammad Yusuf lokacin wani tashin hankali. Sojoji sun kama Muhammad Yusuf suka miƙa shi ga 'yan sanda waɗanda suka kashe shi a ƙofar headquarters su a Maiduguri. Daga nan sauran magoya bayansa suka ɓace. Daga bisani kuma suka sake ɓullowa da zummar ɗaukar fansa. Daga nan ƙungiyar ta yi makanta suna Jama'atu Ahlus Sunnati Lid-Da'awati wal Jihad. To amma sunan da jama'a suka sanya mata, wato Boko Haram, sai ta makale mata. Daga nan aka fara zub da jini. Misali, a Mamudo ƙungiyar ta ƙona makarantar sakandare da ɗalibai ciki. A Madalla ta kai harin bam kan cocin Katolika a ranar Kirsimeti. A Kano, ɗan ƙunar baƙin wake ya kashe mutane 120 a lokacin da suke sallah a babban masallacin Juma'a.
Za mu so mu tambaye
Sannan a shekarar 2014, ƙungiyar ta yi wani abin da duniya ta haɗu wajen yin tur da ita a kai. Sace ɗalibai mata su 276 daga makarantar sakandare ta Chibok, waɗanda akasarinsu har yanzu ba a samo su ba.
Wani labari.
Shugaban ƙungiyar Abubakar Shekau ya ce, ai bai kamata ma a ce matan suna makaranta ba. Yana mai cewa Allah ne ya umarce shi da ya sayar da su, kuma zai cika wannan umarnin.
Ko ta abin da ta shafi.
Ko da a lokacin yaƙi na halal ma, in ji malamai irin su Sheikh Ibrahim M. Duguri, shugaban majalisar malamai ta Abuja, akwai abubuwa da addinin Musulunci ya fito fili ya haramta.
Ba za a kashe tsofaffi ba, ba za a kashe yara ba, ba za a kashe mata ba, ba za a sare itatuwa ba masu amfani, ba kuma za a ainihin wato ƙona guraren ibada ba, ko da ba na musulmi ba ne.
Amma kuma fayafayen bidiyon Boko Haram da VOA ta samu sun nuna yadda 'yan Boko Haram ɗin suke aikata irin waɗannan abubuwa da malamai suka ce addinin Musulunci ya haramta.
Allahu Akbar!
A.
Saboda tsananin zub da jinin da Boko Haram take yi, har ma an samu ɓaraka a cikin ƙungiyar.
Ko ta ina riba ya cika muku gari.
Mamman Nur, wanda ya taɓa zama mataimaki ga Muhammad Yusuf, yanzu ya ɓalle, yana mai cewa zub da jinin da Shekau yake yi ya saba ma aƙidar su su kansu 'yan ƙungiyar.
Wannan bawan Allah kawai Allah sai ya jarrabe shi da son kashe mutane.
Wannan ɓaraka ta ɓullo a damunar da ta shige yayin da sojojin gwamnatin Najeriya suke ci gaba da ƙwato yankuna daga hannun Boko Haram. To sai dai akwai 'yan gudun hijira fiye da miliyan 2 har yanzu. Kuma 'yan Boko Haram suna ci gaba da kai farmaki a yankunan karkara. Khalifa Abul Fathi ya ce sinadarin wannan abu shine ɗinke ɓarakar da ke tsakanin musulmi. Idan ba haka ba, aƙida irin ta Boko Haram za ta ci gaba da haifar da ƙungiyoyi irinta.
In musulmi ba su fito suna koya wa kansu son juna ba, in wannan ƙiyayyen ba mu daina ba, to har yanzu ba za mu gama da Boko Haram, mu fito kuma da wa'yansu wata suna daban nan gaba.
A kashi na gaba, barnar da Boko Haram ta yi da ƙoƙarin da ake na farfadowa.